Ƙungiyar Raya Tattalin Arzikin Ƙasashen Yammacin Afirka wato ECOWAS ta ce ta ware kuɗi kimanin dalar Amurka miliyan 25 don yaƙi da ta'addanci a Najeriya da kuma Nijar. Ƙungiyar Raya Tattalin Arzikin Ƙasashen Yammacin Afirka wato ECOWAS ta ware dala miliyan 25 da zummar yaƙi da ta'addanci a ƙasashen Najeriya da Nijar da Mali da Burkina Faso. ECOWAS ta tsara kashe kuɗin ne a shekarar 2024, kamar yadda Kwamishinar Raya Al'umma ta ECOWAS, Farfesa Fatou Sarr ta bayyana a hedikwatar ƙungiyar da ke Abuja a ranar Juma'a. Farfesar ta ce an ware miliyan 4 daga cikin kuɗin don ayyukan agaji, musamman ma ga mutanen da bala'o'i suka shafa. Hakanan ECOWAS ta ware dala miliyan 1 da zummar daidaita rayuwar mutanen da ta'addanci ya shafa kamar 'yan gudun hijira da kuma waɗanda aka ji wa rauni, in ji ta a cikin rahoton da kamfanin dillancin labarai na NAN ya rawaito, inda ta ƙara da cewa a shekarar 2023 kaɗai ECOWAS ta ba da tallafin dala miliyan 12.6 ga mutane sama da miliyan 4 da ta'addanci ya shafa a yammacin ƙasashen Afirka. A nan muke addu'ar Ubangiji Allah ya sa wannan abu ya zama sila ta kawo zaman lafiya a yankunanmu da ƙasashenmu da kuma al'ummarmu. Ubangiji Allah ya haɗa kawunanmu, ya ba mu shugabanni na gari, ya zaunar da ƙasashenmu lafiya. Amin summa amin.